Akwai malaman da suke na ɗariƙa ne, wallahi an zo gaba da duk wanda yake bin su, dan Allah ya kamata saboda su ya ma fita daga ɗariƙa ɗin. Ban ce wai duka ɗariƙa babu wanda ya magana kan wannan matsalar ba, a'a, akwai waɗanda ko shakka babu sun yi magana kuma sun yi ƙoƙari. Domin in ka ce duk 'yan ɗariƙa ba su ce komai ba, ba kai 'yan ɗariƙa adalci ba. Amma akwai munafukai waɗanda ta bayyana sun fito sun nuna duniya cewa abin da suka fi damuwa da shi shine shehunnansu na ɗariƙa, ba annabi ba. Domin ai ko ba komai, wanda ya magana ko da ƙarya yake, ya magana kan wanda ka ce kana so, kan wanda ka ce baka da masoyi kamar sa, shine annabi ɗan gatan Allah. Ai ina jin ko ƙarya mutum ya zo yake cewa ya bashi kariya, ya kamata ka ɗaga masa ƙafa inda kai masoyin annabi ne na gaske. Tunda ni na riga na sani akwai wanda yake ba musulmi ba, mushriki a cikin waɗanda suka bawa annabi sallallahu alaihi wasallama kariya, amma Allah zai sassauta masa azaba saboda kariya da ya bawa annabi cikin baffanninsa. Kuma ka san kowaye kai da nake magana kana jina. Akwai wanda ba musulmi ba ya bawa annabi kariya da dukiyarsa da ƙarfin da yake da shi a cikin baffanninsa. Ba sai na faɗi sunansa ba tunda ba gaban muke ba. Amma a matsayinsa na wanda ba musulmi ba, sai ya samu sassauci na azaba. Wannan fa ana maganar wanda kwata-kwata ba musulmi ba. Ka kaddara ni baka mu baka ɗauke mu a matsayin musulmai ba, maganar da muka yi sai ka kaddara ta, tunda mun ba wa annabi kariya, ko ƙarya muke, wallahi Allah ba zai tsorata mu ba. Domin maganar annabi ba ƙaramin magana ba ce. Amma saboda fajiri ne kai, saboda kai fasiki ne, baka tsoron Allah, ba annabin kake so a kare ba. Ni na san duk maganganun da muka yi, wallahi in wani shehu aka fito aka taba, ba za ka fito ka ce ba ƙarƙariya muke yi, maganar da muka yi kan kare shehun nan ba da gaske muke. Wallahi baka isa ka fito kai ba, saboda shehun ka fi so da annabi. Yanzu ba wai ina magana kan duk yan ɗariƙa ba, ina magana da wasu tsiraru marasa kunya waɗanda ƙananan arna ne tukunna. Wannan maganar dole ta sa na fito ne ta da so ne sai mun gama da manyan arnan sannan mu da kan wa'annan. Amma na ga ya kamata in dan yi magana, in dan shafa kansu kaɗan kafin mu dawo kansu. Bai kamata ba ku tara mutane, ku nuna wa mutane ku masoya annabi ne na tsakaninku da Allah, mutane su dinga bin ku a matsayin suna kallon ku san annabin da kuke da gaske ne, ashe ƙarya kuke, maciya amana ne ku, ba da gaske kuke san annabi ba. Dan wannan ya kamata a ce ta bayyana wata daren 14. Duk mai bin irin waɗannan malaman a matsayinsa na ɗan ɗariƙa, ya kamata tuntuni ma ya wankan tsarki ya fita daga ɗariƙa ɗin, domin lissafinsu ya nuna cewa ba ruwansu da annabi. Waɗanda za su zo su kare annabi, maimakon ka zo, in ka zo ba wanda ya ce ka yi ba musu. Domin duk wanda ya magana kan wannan ƙabiya ɗin, idan ma yana tunanin cewa wai ƙoƙari yayi, ƙoƙari yayi wa Allah da annabi, babu ƙoƙarin da yi. Ni da na yi maganganu a baya, wallahi bana jin cewa wai ni na yi wani ƙoƙari, na yi wani abin a zo a gani. Me na yi? Ba abin da na yi. Domin ana maganar irin wahalar da su Sayyidina Abubakar suka sha, su Sayyidina Umar, su Sayyidina Uthman, su Sayyidina Ali. In ana maganar wahalar da irin su Khalid bin Walid suka sha, in ana maganar abin da su Sa'ad ibn Abi Waqqas, irin bala'in da suka gani karara, in ana maganar irin gashin kuma da aka yi wa irin su Bilal, in ana maganar abin da su Ammar bin Yasir suka gani na bala'i dangane da ƙoƙarin kare kima da daraja ta wannan addinin da kare annabi, mu ba a maganar mu. Saboda haka mu da muka yi magana ba fitowa muka yi muka ce mun yi ƙoƙari ba. Amma kai, saboda kai fasiki ne, kai fajiri ne, kai munafiki ne, kai arnan ka fi so da musulmai, shehun nan ka fi ƙauna. Amma da ka fito sai ka baje duk wanda ya magana in dai ba dan dari kai fa baka fito kai ba. Yau ne ma ka fito kai magana saboda mara kunya ne kai, sai ran Juma'a, saboda za ka yi mutane ƙaryar san annabi. To saboda haka lalle yana da kyau mutane su gane, kada waɗansu munafukai su zo su ruɗe ku. Kuma irin waɗannan, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zauna da su, amma annabi ya ci maganin zama da su. Annabi bai yaƙe su ba, an zauna da su saboda in da annabi ya yaƙe su, za a ce yana yaƙar sahabbai, domin tare suke da musulmai. Yanzu su waɗannan munafukan da waɗansu a cikinsu suka hau mambarin Juma'a yau suke cewa waɗanda suka yi magana 'yan izala ne, ba masoya annabi ba ne. Ka duba rashin mutunci. An yi abin da wajen sati guda baka fito ka iya ba annabi kariya ba, wanda dama kamar yadda na faɗa, mu ma da muka yi ko ba mai magana ba, Allah zai kare manzansa. Domin ko yaƙi aka fita fa, shine annabin da Allah subhanahu wata'ala da kansa yake cewa yayin da kai jifa, ba kai kai jifan ba, Allah ne. Domin haka Allah ya ce wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Babu annabin da Allah subhanahu wata'ala ya gaya masa wannan kamar sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi Allah ke tare mai fada. Mu yanzu kamar yadda na faɗa, Muna yi ne dan kurin cikon umarni, ba dan saboda in ba mu yi ba wai Allah zai kare annabi, amma saboda fasikanci, saboda munafunci irin na wasu. Shi yasa ni na gama kamar ba kuma san waye shi ba, dan ba ma ni wannan kamar mai da martani ma ka bata lokacinka, ka ɓata lokacinka. Domin duk wanda ya san shi, mutumin da yake wanke kafa daga nan ya tafi fadar Papa Roma, mutumin da yake tafiya coci coci ya je gurin su ya kai musu ziyara a matsayin shi ya zo ne ya fi ma ƙaunar su saboda yadda yake ƙaunar musulmai ɗan uwansa. Duk sanda zai yi magana, babu yadda za a yi wa musulmai adalci. Haka kawai fa mutumin nan fa kwanaki ya fito ya yi magana fa, ya nuna cewa akwai koyarwar ahlus sunna ita ce ta kawo ta'addanci. Ƙararre fito ya faɗi wannan, ya baje hadisan annabi, ya baje ayoyin alkur'ani. To kai mutumin da yake haka yake, yaushe zaka tsaya kana ɓata lokacinka? Saboda haka dole tafiyar musulunci ta gaji irin waɗannan ƴan tsirari ne, ba yawa ne da su ba, amma a koda yaushe mutane suna musu kallon kamar masoya annabi ne, amma a kalamansu da motsinsu da maganganunsu, kamar yadda na faɗa, sai ka gane cewa ba su da alaƙa da annabi, ƙarya suke, jingina suka yi a jikinsa, suna ci da gumin mutane. Saboda haka mutane, kan ranku ya ɓaci. Wanda duk ya shirya zai kare annabi tsakaninsa da Allah, ya ja ita tafiya. Ku daina damuwa da waɗannan, za su ɓata mana lokaci. Ba ta tasu muke ba, muna yi da manyan arna, waɗannan ƙananun arna ne, na rantse da Allah. Saboda haka ku daina ɓata kanku lokaci akan waɗannan tsirarin waɗanda ba su wuce su 10 ba ko su 20. Al'ummar musulmai ta arewacin Najeriya ta gane an yi ɓatanci ga manzanta, kuma ta yadda ta shirya kare annabi komai dare, komai rintsi, komai bala'i. Waɗannan ba ta taso ake yi ba. Su da sai da suka gogo riga, suka yi wa riga karin guga, suka shafo mai, suka yi bleaching, waɗansu a cikinsu marasa kunya. Ranar Juma'a sun ga dama, sannan suka zo suka hau mumbarin Juma'a, wai sannan a nan ne za su kare annabi. Suna yi suna mutane rashin kunya. Haka ake kare annabi? Sahabban da suka kare annabi haka suka yi? Sai da suka sha kashi, sai sun ga dama. Annabi kanin babanka ne, sai san da ka ga dama kare shi sannan ka fito. Amma an taba shehunka, ka kare kyamara tunda asuba ko tunda ƙarfe 3 dare. Munafukai. Saboda haka, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya ci amanar annabi, wallahi tallahi ya ci amanar kansa, kuma sai Allah ya wulaƙanta shi. Kuma lissafi ya nuna waɗannan da suke fitowa suna maganganun banza, suna nuna cewa wai waɗanda suka yi magana a baya ba dan Allah suka yi ba. Ai wanda yake yi dan Allah, ba babanka ne zai ce dan Allah mutum ya ba. Allah shi ya san me yi dan shi. Ba wanda ya zai fito shi ya ce, ya fito ya ce shi dan Allah yake yi. Allah kadai ya san wanda yake yi dan shi. Amma duk wanda ya fito ya ce dan Allah yake yi, Allah subhanahu wata'ala ya ce: "Wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa." Allah ya ce kar ku dinga tsarkake kawunan ku, ku dinga cewa ku ne masu yi dan Allah. Ƙarya kuke. Allah shine mafi sanin waɗanda suke dan shi. Mu lissafi ya nuna ƙarara, ya nuna suwaye cikin 'yan ɗariƙa suke yi tsakaninsu da Allah, suwaye cikin 'yan izala suke yi tsakaninsu da Allah. Ƙarar dama irin wannan lallai Allah ya ce: "Am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu sabirina." Saboda haka a ƙarshe, waɗanda suke jin haushi wai dan wasu 'yan iska suna kawo munafunci cikin tafiyar, kar ku damu. Ai kare annabi ba na rago ba ne, kare annabi ba na munafiki ba ne. Dan munafiki ya fito ya ce wannan abin da ake ba daidai ba ne, dan munafiki ya zo ya sauƙi masu yi, me zai dame ku? Dama kare annabi ba na irin su ba ne. Ku da kuka tsaya kuna yi, ku ci gaba, ku daina kula su, za su bata lokacin ku. Ƴan aiken arna ne, sun zo ne dan su taya arna su bata mana lokaci, mu kuma muna yin magana akan su, wanda kuma mu mun fi ƙarfin su. Muna magana ne kan manyan arna, su ku kananu ne. In ba rainin wayo ba, waɗanda suka fito suka dage sai sun kai Malam Lawan kotu ko suka kai shi kotu, wai abin da suke cewa shine wai suna nan suna haɗa takardu, wai za su kai wannan faston kotu, wai za su kai shi ƙara gaban alƙali. Kai, ka ji tsabar rainin wayo, ka ji tsabar iskanci. Amma ai Malam Lawan, kafin ku kai shi kotu, zanga-zanga guda nawa kuka yi? Zanga-zanga guda nawa kuka yi kafin ku kai Malam Lawan kotu? Kun yi zanga-zanga ta fi 30. Kun haɗa lauyoyinku, kun haɗo ta, kuka ce ma kuna da malamai sama da 500, saboda sai kun zauna da Malam Lawan sai kun kure shi. Amma yau ba zanga-zangar, babu malaman da kuke kuri da su, ba mu ga lauyoyinku ba. Sannan ko kaɗan ba mu ji balma wai jagoransu ya ce wai da su da arna akwai understanding, wai suna da fahimtar juna. Wato kai yanzu a zagi annabi, amma kana da fahimtar juna ga wanda ya zagi annabi din. Kaga wannan ko shakka babu, ba wanda yake jira a ce mai wannan mutumin fasiki ne, fajiri ne, bai da alaka da Allah, bai da alaka da annabi. Saboda haka yan uwa musulmi, duk wanda ya shirya kare annabi da gaske, ko dan dariƙa ne, ko dan izala ne, ko dan shi'a ne, in ka shirya kare annabi da gaske, ka fita daga cikin shirgin yan iska, ka manta da munafukai.
Na cikin musulmai, ka manta da 'yan interfaith, ka manta da 'yan tayi daɗi miya, ka tafi harkar ka ci gaba da abin da ya dame ka. Wannan shine kurin abin da zai haifar mana da ɗa mai ido. Wannan shine abin da zai tabbatar da kare annabin da muke da gaske ne. Amma kada kana kula tsinannu, ɓata lokacin ka zaka yi a banza a wafi, ba zai baka ba, za su ɓata maka lokaci. Kai baka yi abin da ya dame ka ba, baka tsaya ka kare wanda kake ganin cewa in an taba shi ba za ka yadda ba, su kuma ba kare annabin za su yi ba. Da wannan muke roƙon Allah subhanahu wataala ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon biya, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata.